ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa muka samu kanmu a raye a yammacin yau Lahadi 21 ko 22, a 12, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1436, wanda hakan ya yi daidai da 29 ga watan 6 miladiya 2015. Cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Baqara, mun karanta ayoyi 98, za mu tashi kan aya na 99 insha Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Canji wannan abin da aka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الكافرون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله، ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم، نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات، حقيقة من سوكر ما دا آيوي وإن سكي بيننو، وما يكفر بها إلا الفاسقون. Ba mai kafirce mu wa'annan ayoyi bayyanannu sai wa'anda ya zamanto mutane fasikai, wa'anda suke fita ga barin bin Allah. Imam Abu Ja'far Ibn Jarir Tabari Ƙarƙashin wannan aya, cikin tafsirinsa yake cewa da Allah ya ce wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, ya ce ma'anansa shine Allah ya saukar maka, ya Muhammadu, Allah ya saukar maka da wasu alamomi bayyanannu ƙarara wanda suke bayyane, wanda kowa ya duba zai gane su fiye da yadda zai gane rana lokacin da take takewa a tsakiyar sama. Wannan ayoyi bayyanannu, Imam Tabari ya ce su ne ayoyin da suke nuni ga annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan ayoyi, Imam Tabari ya ce shi ne abin da littafin Allah ya ƙunsa na daga Alƙur'ani da ake wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo da wani irin ilimi, ilimin da ake gaya ma Yahudawa irin tsarin da suka bi da irin abubuwan da ya zamanto sirrin malaman ainihin Nasara, da kuma irin labarin da ya zo a cikin littafin na farkon su Bani Isra'ila, da labarin abin da ya zamanto littattafan Bani Isra'ila ta ƙunsa, wanda ba wanda ya san wannan labarin sai malamai, malaman ma gogaggu a cikin ainihin Yahudu suka san wannan labari, sai ainihin tsantsan malaman Yahudawa su suka san wannan labari. Amma sai gashi Alƙur'ani ya zo yana bayani filla-filla akan irin abin da ya zamanto suka aikata. Bai bar littafinsu bayani kawai cewa littafinsu ya zo da kaza ba, sai da Alƙur'ani ya zo kuma na keta asirinsu kan irin abin da suka yi na canzawan ainihin littafin Allah ɗin da hukunce-hukuncen littafin Allah wanda yake cikin Attaura. Allah ta'ala ya tsinkayar da annabinsa a cikin Alƙur'ani ya gaya musu, yadda har ɗayansu wanda yake ganin ƙwararre ne a cikin Attaura, ba wanda ya fi shi sanin ainihin Attaura, suka je suka yi wata irin hukunci a cikin garin Madina. Wasu mutane guda biyu sun je su sun yi zina, an kama su, Yahudawa ne. Da aka kama su, aka kai su wajen ainihin malami wanda yake ya kai ƙololuwa a ilimin ainihin wato Attaura, dukkan wani magana idan ya faɗa to kankat kenan. To amma sai waɗannan masu laifi na zina da suka tasamma zuwa wajensa, sai suka tafi da kuɗi maɗuɗu don su ba shi rashuwa don kar ya yanke musu hukunci da gaskiya. Hukuncin da yake cikin Attaura kuma shine tun da sun yi zina an kama su, jefe su za a yi har zuwa mutuwa. Amma tun da sun zo masa da rashawa, shi kenan sai ce abin da za a yi musu, tun da ya tabbata sun yi zina, a shafa musu shuni a fuska, a kewaya da su kasuwa, ana yi musu tabakaka, ana musu ele, a je a dawo da su, shi kenan sai a share musu shuni su ci gaba da rayuwarsu. Wannan shine hukuncin Allah a cikin Attaura, ya gaya musu haka. Rigima ta harke har aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo wajen manzon Allah akan suna neman hukunci, sai annabi ya ce, a yaya za ku zo waje na yi muku hukunci alhali ga Attaura a hannunku? Ku karanta Attaura mana, ai Attaura ya riga ya gama mana hukunci. Sai suka ce, eh, a cikin Attaura an ce mana shafa mana shuni za a yi, a dinga zunguran mu, ana mana ele, ana mana taba kaka. Sai annabi ya ce, ai ba haka hukunci yake ba a cikin Attaura. Suka ce haka yake a cikin Attaura. Annabi ya ce a zo da Attauran. Aka zo da Attaura. Shi malamin sun Ka'ab bin Ashraf, annabi ya ce masa, kai da kake wannan hukunci ka karanta musu kace littafin Allah kenan, baka samu aya na jifa a cikin Attaura ba? Yace ni ban samu ba.
Yace to a zo da at-tauran, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Yazo da at-tauran yana karantawa, wanda a wajen ainihin wato ayoyi na hukunce hukunce, wanda ya kaza kaza za a yi masa, wanda ya kaza kaza za a yi masa. Da ya zo kan daidai wajen maganar da ya karanta na zina, sai ya ɗora hannunsa a kai ya rufe wajen, sai ya tsallaka zai karanta na gaba. Wancan bawan Allah da jiya muka karanta ainihin labarin musuluntarsa, Abdullahi bin Salam, yana tsaye, daman shi ma gogegge ne, ƙwararre ne akan ainihin ilimin attaura. Da ya ɗora hannunsa sai ce, ɗaga hannunka abokin gaban Allah, ɗaga hannunka. Yana ɗaga hannunsa sai ga aya nan ƙarar cewa wanda ya zina irin wannan zinan jefin shi za a yi. Kaga kenan wannan yana daga cikin alamomi na annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya saukar masa a cikin littafi na keta asirinsu. Wannan yana daga cikin ainihin wato ayoyi bayyanannu ga duk wanda ya yi ainihin nasiha makansa, ya yi adalci makansa. Ba wanda zai bar wannan aya ya kau da kai a kai sai wanda ya zamanto halakakke, mai hasada, mai ƙetare haddi. Domin duk wani mai hankali, lafiyayyen hankali, to shi in dai hankalinsa lafiyayya ce zai gaskata duk abin da ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Hassan al-Basri yake cewa bal aktharuhum la yu'minun ɗin nan da Allah ya ambata a aya ta gaba, Allah yake su wasu mutane ne a wa kullama ahadu ahadan, shin duk lokacin da ya zamanto suka yi alkawari, nabadahu fariqun, su mutane ne wanda kullama ahadu ahadan, duk sanda suka yi alkawari, nabadahu fariqun minhum, wasu yanki daga cikin su sai sun wurgar da alkawarin a bayan bayan su, su kiyarda da alkawari. Bal aktharuhum, ya ce mafi yawancin su, la yu'minuna, ba sa imani. Hasan al-Basri cikin faɗin Allah da ya ce bal aktharuhum la yu'minun, qala na'am, laysa fil ardi ahadun yu'ahiduna alayhi illa naqaduhu wa nabazu. Hasan al-Basri ya ce tabbas mu mun gansu, mun yi rayuwa da su, mun ga irin ɗabi'arsu, wallahi ba wani alkawari da za a ƙulla a bayan ƙasa face sun warware wannan alkawarin, sun jefar da alkawarin. Yu'ahaduna al-yawma wa yanquduna gadan, yau za a yi alkawari da su kuma wallahi gobe za su saba. Haka ɗabi'ar Yahudu yake. Shine Ibn Kafir ya ce wa'annan mutane zammahumullahu bi nabdihim al-uhud, Allah ya zarge su saboda suna jefar da alkawari allati taqaddama Allah ilayhim fi tamassuk biha, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar musu su yi riko da shi, wal qiyam bi haqqiha, su tsaya da haƙƙinta, amma duk da haka suka jefar da alkawarinsu. A sai kenan saba wa alkawari, saba alkawari ɗabi'a ce ta Yahudawa. Asalin shi musulmi yakan zamanto mai cika alkawari. An ce an samu wani bawa daga cikin bayin Allah, wani ƙauli aka ce wani annabi ne, suka yi alkawari da wani, ƙarfe kaza za mu haɗu da kai, ina ne meeting point, ina ne wajen da za a haɗu? Aka haɗa wajen haɗuwa a ƙarƙashin wata bishiya, ya ce nan ne za mu haɗu ƙarfe kaza misali, lokaci kaza, ko bayan rana ta kai kaza mu haɗu a nan. Sai wannan annabi ya zo shi ƙarƙashin wannan bishiya ya zauna, lokaci ya wuce, ya kwan a wajen, ya wayi gari, ya sake kwana, sai da ya kwana ya kwashe kwana 3 yana zaune yana jiran wannan bawan Allah ko zai zo. Sai can ko sai bayan kwana 3 nan sai ga mutumin da ya zo, ce kai ma yanzu ka zo? Ce ai kwana na 3 a nan, ai ba yau ne muka alƙawari da kai ba, ka wani shehi shi ne kake tuna ne? Ce ai tun da muka alƙawari da kai nake zaune nake jiran ka, ina jin tsoron kan na tafi, ina tafiya ka zo ka kuma ya zamanto a zarge ni da cewa na saba alƙawari. To a sai saba alƙawari ɗabi'a ce ta Yahudu, ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne.
Amma mu yanzu abin da muka ɗauka shine wato har ma mun fi Yahudu, mu kirari ma muke yi masaba alkawari, sai a ce African time. Idan an abin mamaki, hatta abubuwan da ya zama to addini ya zo mana da shi, idan an yi alkawari sai an saba. Ɗauki misali, ka ce sai a buga kati na aure, a gayyaci mutane, a ce ƙarfe 3:30 za a ɗaura aure, ko ƙarfe 11 za a ɗaura aure, ko ƙarfe 10 za a ɗaura aure. Ka je wajen ɗaurin aure sai ƙarfe 12 a ɗaura auren. Wannan ba daidai ba ne. Ka ce ƙarfe 3 za a ɗaura aure, gara ma ka yi shiru ka ce bayan sallar la'asar kawai. Ba ka yi tauƙifi ba, ba ka sa lokaci ba, bayan sallar la'asar. To shi kenan, bayan sallar la'asar tun daga kan ƙarfe 3:30 har zuwa ƙarfe 6, duk bayan sallar la'asar, matuƙar ba a yi sallar magariba ba, za ku iya ɗaura auren ku. Saboda haka mutumin da ya je shi ta zama ba zai guna guri ba. An ce bayan sallar la'asar, eh, ai yanzu la'asar ɗin ta fita ne ko bayan ta ya wuce? A to ya haƙuri, in ba za ka iya ba tafi abinka, ba shi kenan ba. Ko kuma wanda ya zo, in ya taso ya zo ya samu cewa an ɗaura aure, ta ya aka ɗaura yanzu, ba ka yi sallar la'asar ba, na yi sallar la'asar, to ada ma an ce bayan sallar la'asar ne, kaga ba zai ko ya zarge ku ba. Amma ka ce mana ƙarfe 3:30 mutum ya je shi har ma ya canza ma mewa masallaci, saboda akwai masallacin da ake yin ƙarfe 3:20, ya je wajen mai sallah minti 3:20, sai ya je ya riski ɗaurin aure, sai a je sai a ce masu karɓan auren ma ba su zo ba, ko kawun yarinya bai zo ba, ko ba a raba goro ba. Wa ce muka sai da goro a ɗaura aure? Wallahi rashin goron a cika alƙawari shine alkhairi fiye da ku ba da goro ku saba alƙawari. Ko da rabon goron ku zai ɗauki lokacin da zai wuce ƙarfe 3:30, sai ku bar goron ku, wanda yake kwaɗayin goron ku a ɗaura aure, ku ce to wanda yake kwaɗayin goro ya tsaya kwaɗayayye a bashi goron. Oh, ba ya kaɗai rigar sai tashi tafi abin sai bar ku da goron ku, ku cika alƙawari. Amma babu, in kai magana ma ka ce ni da na zo ni ƙarfe, ai tun ƙarfe kaza nake da ce a sai da Allah baka san African time ba ne. Wai kar ka zarge shi saboda African time ne, saboda wai dan Afirka shi la'ananne ne, don me saba alƙawari? Ai akwai alamar la'ana ko munafiki ko? Ai annabi ya ce alamar munafiki guda uku ne, daga ciki akwai saba alƙawari, ba haka ba ne ba? Kuma Allah ya ce mu'minai su cika alƙawari ne, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ku cika alƙawari. Amma sai zaman to muna saba alƙawari. Kuma Allah ya gwada mana waɗannan mutane fasikai ɗin nan su ne Yahudawa, su ne ɗabi'ansu, duk sanda suka yi alƙawari sai sun karya. To sai a samu musulmi ya yi alƙawari 10 bai cika guda ɗaya ba, alƙawari 10 bai cika guda ɗaya ba. In wajen bashi ne, ya ɗau bashi ya ce zan kawo gobe, ba zai kawo gobe ba. In ka gamu da shi kuma ka san tsiyan saba alƙawari yadda yake wato ƙara wa mutum ainihin wato laifi yake yi saba alƙawari ba, don ba abin da yake jawowa sifan munafinci guda uku cif cif su haɗu akan mutum, wallahi kamar rashin cika alƙawari. Da dama dama ƙarya sai ka tsaya akan ƙaryan kawai, amma idan ka saba alƙawari in ba ka yi hankali ba, wallahi sifofi guda uku nan a lokaci guda za su hau kanka. Domin wanda ya alƙawari idan bai cika ba, idan ya gamu da wanda ya zamanto ya masa alƙawarin, inda zai ce masa yaya kaza, sai kuma sai shaiɗan ya sa masa yayi ƙarya don ya yarda da shi. Kaga sifa biyu sun haɗu. Shi kuma wanda ya bar alƙawarin ya aminta zai cika masa alƙawari ne sai ya saba, kaga itu min khan kenan. Hadasa kazab, itu min khan wa ada akhlaf. Kaga sifar munafinci ya cika cif akan mutum. To ƴan uwa musulmi, alƙawari ba dole ba ne, ba dole ne in ma alƙawari ba za ka zo in ce maka ba zan zo ba, ba dole ba ne, ba dole ba ne in ce maka zan zo. Amma idan na ce maka zan zo, to dole ne a cika. Ma'ana alƙawari ba wajibi ba ne in kulla alƙawari da kai akan wani abu ta mu'amalar mu, ba dole ba ne. Amma idan na yi alƙawari kuma to ya zamanto dole in cika. Ina fata mun fahimci bayani. Don haka ne ƴan uwa musulmi mu zamanto masu cika alƙawari. Rashin cika alƙawari ɗabi'a ce ta Yahudu, ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka ne, saboda saba alƙawarin da suke yi ne, Suka zamanto suna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka aiko zuwa gare su. Walamma ja'ahum.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم لنبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب، نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun, san da manzo ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah. Waye wannan manzo? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya zo musu daga wajen Allah, ba a ƙashin kansa ba, ba son ra'ayinsa ba, ba wani abu yake faɗi ba illa saƙon Allah. Kuma saƙon Allah suka ga musaddiqun, gashi ya gaskata lima ma'ahum, abin da yake tare da suna at-taura. Duk hukunce-hukuncen da yake cikin at-taura akwai shi a cikin ainihin wato alqur'ani. To a lokacin nan na bada fariqun, sai ga wasu yanki min alladhina utul kitaba, na daga waɗanda aka ba wa littafi, Yahudawa, sai ga wani yanki daga cikin su sun jefar da kitab Allah, littafin Allah, wara a zuhurihim, a bayan bayansu. Littafin Allah da yake hannunsu suke buga ƙirji, suke buga ainihin wato kansu da cewa Allah ne ya ba su, suna ganin maganan Allah ne, sun gwada shi. Sai suka zo suka ɗauki littafin Allah ɗin a tauran ma suka jefar da shi a bayan bayansu. Yadda Allah yake gaya musu: nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitab Allah wara'a zuhurihim. Sun jefar da littafi. Kamar ka ɗauki alƙur'ani kenan kana tafiya, idan ka buɗe ka ga abin da bai gamshe ka ba, sai ka ɗauka kai firo da shi ka baka ci gaba da tafiyanka. Amma haka suka yi, ɗaukar littafin suka yi suka jefar. Kinaya ce na ƙin ɗabbaƙanta abin da attauran ya faɗa musu su yi. Duk wani mutum musulmi da ya samu a cikin littafin Allah an ce a aikata kaza, sai ya ji abin ya dame shi a cikin rai, ya ce ba za a yi ba, ya yi karan tsaye ma'aya ɗin, to ya ɗauki alƙur'ani kacokam daga bakar hannasinsa ya jefar da shi a bayan bayansa, ya bi hanyar Yahudu. Ina fata mun lura. Hadari ko? Sai hadari fa. Ha? Ina kannan za mu tsaya nan saboda yanayin hadari ɗin, dan tun ɗazu akwai hadari ko? Ta ko kana kusa da gida ne ko? Insha Allah subhanahu wata'ala, saboda yanayin hadari da muka sani cewa akwai a sama, kuma ga alaman kamar ya so mu motsawa ko, za mu tsaya a wannan waje insha Allah ta'ala. Gobe za mu sake karanta aya ɗin. Allah shi taimake mu. To, ya sauka ko zai sauka? Zai sauka ko? To, eh? Bala. Amma dai za a iya fita? To ya za mu yi? To. Ai ƙarshe ba za a ji ba ne. In ruwan yi yawa ba za a ji ba. Allah ya sa mu dace. Yaya? Eh? Eh? Eh. Ina jin ka. Eh? Eh. Eh. Eh, inda ce zai zo shi ba kuma ai bai zo ba wani matsala yi. Amma ya ce zai zo sai ya ki zuwa, ai ya alƙawari ya saba. A ai ba yana ce na alƙawarin zan zo ba. Idan ka ce mun za ka zo, na ce maka eh zan zo, shikenan alƙawari ya kullu. Ka gane? Ba sai an ambaci na yi alƙawarin zan zo ni, a'a. Idan har muka yi da kai za ka zo ƙarfe kaza, ka ce mun eh, to alƙawari ya kullu. Ka gane? Kawai.
Eh? Malam da Allah ɗan sa wannan.